Soke yayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a lokaci bayan sallar magrib a wannan rana ta Lahadi. Yau ina tsammanin 19 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1430, ko mu ce da 43, haka ne ko? Wanda ya daidai da 19 ga watan 6 shekara 2022 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Karatu da muke cikin littafin Bulugul Maram, muna nan cikin Kitabul Li'an, babul iddati, babun da yake bayani dangane da abin da ya shafi idda. Wato babun da yake magana dangane da abin da ya shafi idda. Mun san wannan ko? To shi kenan. Dangane da abin da ya shafi idda, za mu tashi hadisi na 972, hadisin Sayyidina Umar. Wa an Umar radiyallahu anhu fil mar'atil mafqudi. Wannan hadisin daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, dangane da hukuncin matar da ta rasa mijinta. Nan rashin miji ba ana nufin ya rasu ba kai tsaye mutlaƙan. A ma'ana ya bar gari ko ya bar gida, ba a san inda ya shiga ba, shine al-mafqud. Malaman fiqh in sun ce wannan mutum mafqud ne, suna nufin mutumin da aka neme shi aka rasa. To yana da hukunci a shari'a. Sayyidina Umar yake cewa tarabbasu arba'a sinina, wannan matar za ta zauna shekara 4 tana jiran ko zai bayyana. Summa ta'taddu arba'ata ashhurin wa ashara, sannan sai ta yi idda wata 4 da kwana 10 in bai bayyana ba a cikin wannan mudda na shekara 4. An gano wannan bayanin na Sayyidina Umar? Na ce an gano wannan bayanin? Abin da nake so mu fahimta a cikin hadisin shine, abu na farko dai, wannan hadisi mauqufi ne. Bai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya ba da wannan hukunci ba. A matsayinsa na kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ba da wannan fatawa ko yayi wannan ijtihadi. In ka bibi duruk na hadisin, za ga cewa malamai sun tafi akan hadisi ne mauquf, kuma fatawa ce ta shi Sayyidina Umar. Kuma alhamdulillah mun san fahimta malaman suna dangane da fatawar sahabi, musamman ma cikin khulafa'ur rashidin, cikin kalifofi guda huɗu da manzo Allah ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ku bi sunnata da sunnan kalifofi na wanda suke shiryayyu. Su ne waɗannan manyan mutane, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali, Allah ya ƙara musu yarda. To sai ya ce za ta yi takaba, za ta ɗauka kamar wacce mijinta ya rasu ne, tun daga nassin Qur'ani mun karanta da ku a baya, waɗanda suka rasu suka bar wato matayensu, su matayen za su zauna zaman takaba wata 4 da kwana 10, kamar yadda dai muka karanta ayoyin a baya. Malam ya ce akrajahu Malikun wa Shafi'u. Wannan hadisin Imam Malik da Imam Shafi suka fitar da shi. Ma'ana Imam Malik ya fitar da hadisin cikin Muwatta, sannan Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin cikin littafin sa a Sunan al-Kubra. Ya zo cikin At-Talkhis yake cewa Imam Shafi ya rawaito wannan hadisin daga Malik, shi ko Malik daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma daga Sa'id bin al-Musayyab, shi kuma daga Sayyidina Umar. Tunda Sa'id bin al-Musayyab shi tabi'i ne, kenan ya ji wannan hadisin daga Sayyidina Umar.
Amma duk da haka hadisi ne mawqufi, tunda ba a danganta ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Sanan rawahu Abdurrazzaq an ibn Jurayj an Yahya bihi. Shi ma nan dai a wannan riwaya ta Abdurrazzaq ya tike daga Yahya bin Sa'id al-Qahtani, shi kuma daga Sa'id bin Musayyab. Sannan Abu Ubaidillah ya rawaito daga Muhammad bin Kasir an al-Auza'i, shi ma an Zuhri an Sa'idin, shi ma Sa'idin, wato Sa'id ibn Musayyab din kenan, daga Umar, Sayyidina Umar wa Usman a wannan ruwayar. Malam ya ce akwai waɗansu hanyoyi ma da aka samu wannan ruwaya. Saboda haka da ya tattara ruwayoyin da ruwayar Abu Laila da ruwayar Ibn Abi Shayba, duk sai tattara su, sai yake cewa in ka kalli wannan hadisi, Imamu Darul Qutni, ɗaya daga cikin gogaggun malaman hadisi, ya ce lalle hadisin nan hadisi ne ingantacce. Shi kuma Ibn Hajar wanda ya rubuta wannan littafi Bulugul Maram ya ce wa hadha afdalu turq hadha hadis. Dukkan waɗannan ɗur da aka kawo na ƙarshen nan da Imamu Darul Qutni yayi magana a kansa, wato ta wajen Ibn Abi Shayba da Abdurrazzaq ta hanyar Abi Usman, sannan daga Sayyidina Umar, ya ce wannan shine mafifici a cikin turuk na hadisi din. Ala ayi halin dai hadisin ya tabbata. To waɗannan hadisai guda biyu ga ɗayan za mu karanta, in muka karanta su sai mu ga kuma darasin da za a koya daga cikin hadisan guda biyu. Wa anil Mughirah bin Shu'ba radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al mar'atul mafqud, al mar'atul mafqudi imra'atuhu hatta ya'tiha al bayan. Abinda ban san ko ana ku haka yake ba. Al imra'atu, al imra'atul mafqud aka yi sa naku, imra'atul mafqud imra'atuhu hatta ya'tiha albayan, duk kusan ɗaya ne. Almar'atul mafqud ana nufin matar dai, al-imra'atul mafqud ana nufin dai matan ne. Kawai dai mubtada ne ko jarun wa majrur. Abinda ake nufi matar wadda ta rasa mijinta, matar da ta rasa mijinta, haka za a ce matar da ta rasa mijinta. To yanzu mijin ya matsayin? Sai aka ce imra'atuhu, har yanzu matarsa ce. Kun gano wannan bayanin ko? Har yanzu matarsa, shi wancan al-mafqud din kenan. Wato damirin yana komawa zuwa ga al-mafqud, har yanzu matarsa ce hatta ya atiha al-bayan, hatta ya atiha al-bayan, sai bayani ya zo mata cewa eh gaskiya mijinki Allah ya mai rasuwa. Ban san ko an fahimci wannan ruwayar ba. Saboda haka in kun fahimci wannan ruwayar kai tsaye daga wa kenan? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Darul Qutni, Imamu Darul Qutni ya fitar da hadisin bi isnadi da'if, amma da isnadi mai rauni. Anan malam ya ce isnadin yana da rauni. Abu Hatim ya da'afa hadisin, Imam al-Baihaqi ma haka, da sauran malamai suna ganin hadisi ne wanda yake mai rauni. To ga abin da malamai suka ce dangane da waɗannan hadisai guda biyu, hadisin na Sayyidina Umar da wannan hadisin na Mugira ibn Shu'ba. Sai malai ya ce ma yukhadhu min al-hadithaini, abin da za a koya ko darussan da za a koya daga hadisan nan guda biyu. Idza fuqida ar-rajulu min ahlihi wa lam yuqaf lahu ala asarin, wato idan har aka rasa mutum, wani namiji aka rasa shi, iyalansa suka rasa shi, kuma ba a tabbatar da inda za a same shi ba, ya tracing an samu inda yake ba. Fa qassamahu ulama'u ila qismaini, sai malamai suka kassama suka raba wannan mushkila zuwa kashi biyu. Na farko, an yakuna galibu gaibiyatuhu assalama, galibi ya zama ya tafi amma akwai aminci, inda ya tafi lafiya lau, an san yankin kasuwanci ake zuwa aje a dawo, amma dai yanzu an neme shi an rasa. Kal musafir littijara, kamar wanda ya tafi dan kasuwanci, au siyaha, ko dan tourism haka, dan yawon shaƙatawa, au ɗalabi ilmin, ko dan neman ilimi. Kun ga galibi wanda ya tafi kasuwanci ko yawon shaƙatawa ko neman ilimi, abin da ake tsammani zai dawo. Haka ne ko ba haka ba? Ana tsammanin zai dawo gida. Saboda haka wannan duk matar da mijinta ya tafi ta wannan bangarori guda uku, abin da ake tsammani ta jira kawai mijinta ya dawo, kar ma ta tunanin kaiwa alkali wannan matsala din. Fa haza yantaziru fihi, ko yuntazir, ya kamata ya zama yuntazir. Fa hadha yuntaziru fihi tamamu 90 sana munzu wiladatihi. Wannan fatawa ce fa in ji malaman sunna. Wasu malaman suka ce to wannan sai a saurara mai har a ga shekaru sun kai 90 tun daga haihuwarsa. Ma'ana za a auna lokacin da ya tafi shekararsa nawa. Idan lokacin da ya tafi shekararsa 70, to sai ta haƙuri ta ci gaba da zama. Na san wannan fatawar da wahala ta karɓu dai. An dai kawo ta saboda amana irin ta malaman fiqh, tunda laysa hunaka nassun sarihan zahiran, ba nassi sarihan zahiran min alqur'ani aw min annabi sallallahu alaihi wasallam, babu daga wajen alqur'ani, Babu daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan fatawa ce ta malamai. Kuma yana da kyau ɗalibai na nana ta mana mutum ya rinka karanta mas'ala ta usul fiqh, ya rinka gane bambancin da ke tsakanin nassi zahiran ko bambancin da ke tsakanin ijma'i, bambancin da ke tsakanin hadisi wanda ya tabbata daga manzo Allah, hadisi nan mutawatir ne ko mashhuri ne ko ahad ne. In ka san wannan ka'ida sai ka zo ga to shi kuma kiyasi meye matsayinsa, har a zo sauran matsatsalin istishab, istishan, wane ne da sauransu ne. Malamai duk sun ka kawo su. Yana taimakawa idan ɗalibi ya zo ko malami ya zo zai gane yadda zai auna wannan hukunci. Ga wani hukunci amma ba mu samu nassi sarihan zahiran ba, ya za mu da shi? To bari a nemi nasosin hadisai. To har yanzu ma ba a samu kai tsaye ba, suna nan amma kila kai ne baka gano ba. Don za ka yi ijtihadi sai ka yi ijtihadi tsakanin nassosin Qur'ani da ka iya fahimta ko da kai tsaye ba su yi magana akan mushkilar ba, da kuma hadisai. In an yi sa'a an samu nassi sai ka aje ijtihadin ka, ka ɗauki me? Ka ɗauki nassi. Kamar yadda Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya kai ziyara Baitul Maqdis in ba ku manta ba. Da ya kai ziyara sun zo daidai wani gari, ba zan iya tuna sunan garin ba. Sai suka haɗu da Abu Ubaidah bin Jarrah, wanda shine shugaba a wannan yanki din. Sai ya tsaye da su ya ce to ga annoba fa ta sauka a Palestine. Sayyidina Umar sai ya tsaya ya tawaqquf. Ma'anar tawaqquf shine a tsaya a tattauna menene hukuncin Allah dangane da wannan mushkila din. Saboda haka sai wasu daga cikin sahabbai suka ce abin da ya kamata kawai a shiga wannan gari. Ka san dai mutum ba zai ce ga dalilin ayi wani abu ba tare da ya kawo dalili ba ko? Sai suka ce su suna ganin kawai dalili kawai kenan, saboda in an shiga ya zama akwai tawakkali kenan. Ayoyin tawakkali su suka yi ta jawowa dangane da haka. Yayin da wasu kuma suka ce abin da ya kamata gaskiya kar a shiga. Su kuma sai kar a shiga sun kawo ayoyin da suke bayanin wala tulqu bi aidikum ila tahluka, da kuma da ayat da Allah ke cewa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Irin waɗannan ayoyin, kar ku kashe kawo kanku, kar ku jefa kanku cikin halaka. Kun ga zahiri ana ganin an shiga an jefa kai cikin me? Cikin halaka. Suna cikin tattaunawa sai ga Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma yana tafiyarsa ce ma daban, ya je balaguro sai gashi ya dawo. Da ya dawo sai ya na tattauna, sai ce me yake faruwa? Sai aka bashi labari, sai ce Allahu akbar, ni ina da hadisi ma da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dangane da wannan kadiyar da suke tattaunawa. Ina so ɗalibai su lura da gaban nan. Sayyidina Umar shugaban musulmin duniya a lokacin. Abu Ubaidah bin Jarrah, manzo Allah ya ce aminu hazil umma shine Abu Ubaidah bin Jarrah. Kuna jin bayanin nan? Yan aljanna ne waɗannan mutanen. To amma yanzu ga shi, ga wani shi ma sahabi ne a cikin sahabban ma, shi ma dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf. Sai gashi ya zo ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan annoba ta sauka a gari kada ku afka mata, idan kuna ciki kada ku fita firaran minhu dan tsoron mutuwa. An samu halil wahid ko ba a samu ba? An samu way out, an samu solution. Saboda haka Sayyidina Umar yana jin wannan sai ya ce alhamdulillah. Sai sauran sahabbai ma suka ce alhamdulillah, sai aka juya. Amma da Sayyidina Umar ma yana tunanin zai tafi kafin wannan nassi din. Sai wasu suka ce mai yanzu zaka gudu daga kaddara Allah ne? Ya ce a zan guje wata kaddara ne in ƙara komawa wata kaddara. Ka san wanda ya samu karatu wajen manzo Allah ba a mai wayo. Ina fata an fahimta. Sai ya ce zai guje wata kaddara ne zai koma wata kaddara ta Ubangiji ta'ala. Sai ga wannan hadisi, sai masu wancan ra'ayi suka bar ra'ayinsu, waɗannan ma suka haƙura suka rungumi nassin da ya zama ya fito ƙarara akan wannan mushkilar da ake magana. Da wannan malaman suna suka ce la mujal li qiyas ba da nassi, ba a tattauna qiyasi idan nassi ya zo. Yanzu sai ka haƙura da qiyasin ka, ni ma sai haƙura da qiyasi na. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam da ya kalli waɗannan hadisai guda biyu sai ya kawo waɗannan mas'ala, ya ce wasu malaman sun tafi akan haka. Li'anna al-galiba annahu la ya'ishu ba'da, suka ce galibi wanda ya kai shekara 90 ba za ka same shi yana raye ba. Yanda za ka zo gangare nan cikin Jos ka ce kana nema a cikin gangare ina ina 'yan shekara 90, kaga su ne nadiran, su ne kaɗan aiko, ba su ne suka fi yawa ba. Amma idan ka ce kana buƙatar 'yan shekara 30, za a iya cika ma trailer guda ko trailoli ma ko, saboda me? Saboda su ne galibi. Saboda haka a nan kaga kenan 'yan shekara 90 ba su ne galibi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce yawancin al'ummarsa barin gidan duniyar su shekara 60 ne zuwa me? Zuwa 70. Wa hadha huwa al-mashhur min mazhab al-imam Ahmad wa huwa min mufradati madhhabihi. Malam ya ce wannan shine fahimtar Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma yana daga cikin mufradat. In aka ce mufradat, yana daga cikin extraordinary, abin da ba a cika gani ba a fatawa. Kaga ai fatawar da jinta kaga ta yi tsauri ko? To ba a cika samun wannan fatawar ba ko a cikin mazhabarsa, amma abin mamaki kuma akwai ta. Sai malam ya ce wa mazhabul a'immatis salasa, amma sauran manyan malaman musuluncin nan guda uku, tunda aka cire Imam Ahmad, wa ake nufi yanzu kenan? Imam Abu Hanifa, Imam Malik da Imam Shafi'i. Waɗannan manyan malamai guda uku, Su kuma ga irin fahimtar su, suna cewa yuntaziru bihi hatta yatahaqqaqu mautuhu, za a saurara mai har mutuwarsa ta tabbata, har mutuwarsa ta tabbata ya rasu. Su suka ce a maganar shekara 80 bai taso ba, a sa bincike kawai. Wannan bawa Allah da ya bar gida, yaya labari? In a nan Najeriya ne, sai a ce wanne yanki ya tafi. Muna da wasu yankuna wanda in ka tafi ana tsammanin in ka ce gobe za ka dawo, aka ga wata 2 3 baka dawo ba, ba labari, an fi tsammanin an kashe ka. Da gaskiya akwai Maiduguri, haka ne ko ba haka ba? Sannan akwai Damaturu a ciki. Ba wani musulmin da yake Najeriya a faɗi wannan yankuna, mutum ya je yankunan an neme shi an rasa, musamman a ji cewa a yan Boko Haram sun kai hari, za a yi tsammanin an kashe ka. Abin da za a yi tsammani kenan. Sannan mutumin da ya tafi Zamfara, da mutumin da ya tafi wasu yankuna a Niger, da wanda ya bi hanyar Birnin Gwari, sai aka ce yanzu an neme shi an rasa. Kaga yanzu abin da za a yi tsammani menene, yan uwa musulmai? An kashe, saboda akwai kidnappers a wurin. An fahimci wannan bayanin ko? To wannan galibi kenan. Ko mutumin da ya tafi Anambra, ya shiga ƙauyukansu, aka nemi shi aka rasa, za a ce IPOB sun kashe shi. Abin da za a yi tsammani kenan kawai. Wannan ba buƙatar sai an yi tunanin cewa yanzu za a je kotu a yi kaza, to da wa za ka yi ƙara kotu? Wannan ana tsammani. Shi yasa malai ce galibi sai a bincika a samu tahaqquq akan da gaskiya da su ko kuwa. Aw tamdi muddatu la ya'ish mithluha, ko kuma wasu mudda na shekaru su tafi ta inda irinsa za a ce ai ba su rayu ba. Wa zalika mardudun ila ijtihadil hakim. Malam ya ce a koma zuwa ga fahimtar ko ijtihadin hakim. Waye hakim? Shugaban musulmi na yankin, amir da aka dora a wannan yankin. In guraren da suke shugabannin na musulmai ne, suna shari'a da Alkur'ani da sunna. In kuma irin wannan zamani, sai a duba gogaggun malamai da suke ba da fatawa a wannan yankin, sai a ce ga abin da ake tsammani, wani bawan Allah ya bar gida, ya bar iyalinsa, amma yanzu an neme shi an rasa. Kaga za su yi waɗannan tambayoyin: wanda yanki ya tafi? Ya ce ya tafi yanki kaza. To bari mu shiga bincike. Za ku ji wani bayani da Abdurrahman Al-Bassam ya faɗi wanda yake da ban mamaki da ban sha'awa, saboda ya shafi wannan zamani din. To bayan wancan bayani, sai wasu malamai suka ce li'anna al-asala hayatu, ya ce domin asali ana tunanin ai yana raye, fala ta tazawwaj imra'atuhu, matarsa ba za ta yi aure ba, ba za a raba dukiyarsa ba. Haka za a zauna. Kun ga wata fatawa kuma, za dai a dan jira sai an tabbatar da cewa eh, lalle ya rasu, sannan sai a ta je ta yi aure, sannan kuma sai a raba dukiyarsa a matsayin gado. Sai kuma daga baya in ya bayyana, shine maganganun malamai ya ƙara fitowa kuma, wanda 'yan kwanakin baya mun tattauna da ku akan wannan mushkila ɗin, wanda wasu ku suna nan, wasu ku ba sa nan. Shi ma dai fatawa ce ta malamai. Idan aka ce matar da wannan ya faru da ita ta bi waɗannan ƙa'idoji, sai ta yi aure, ba daɗewa kuma sai mijinta ya dawo, wancan tsohon mijin nata. To akwai maganganun malamai kamar haka. Wasu malaman sunna sun tafi akan cewa wannan mijin nata na biyu yana nan a mijinta, saboda haka wancan sai ya haƙuri. Wasu malaman suka ce sam, wannan hukuncin ba shine ba, ai asali wancan ne dama miji, wannan hukuncin an gina shi ne bisa ijtihadi, amma wancan shine asali. Suka ce saboda haka yanzu tana yana dawowa shine mijinta. Abinda za ka kawai sai wannan a mai tawakkuf, a tsayi da shi, a ce to yanzu in ma dare ya to, sai a ce kar ka je gida. Allah sa jama'a sun gane wannan. Saboda haka sai a dakatar da shi, sai ta koma gidansu, ko kuma in ta bar gidan mijin ta koma gidan mijin. Shi ko mijin shi ma za a tsaye da shi, ba wai ɗoki zai je wajen matarsa ba, sai a ce kai ma tsaya, saboda alƙalai za su yi aiki a nan, malaman musulunci za su yi aiki. Aikin da za a nan wurin shine za a tsaye da kai tukunna, a je a samu matar a tambaye ta: wancan mutumin da ya aure ki da alƙali ya ce ba laifi za ki je ki aure dangane da wancan hukunce hukunce, ya san ki ya mace? Ita kuma kar ta ɓoye wannan gaskiya, saboda Allah zai kama ta. Ita ce gaskiya ya san ta ya mace. Sai ce to shikenan, yanzu za ki zauna ki idda. In tana jini, yarinya ce ita, shekarunta tana jini, za ta yi jini uku. Wasu malaman sun ce jini uku, wasu suka ce jini ɗaya, domin ana son a samu bara'at rahim ne, wato kuɓutar mahaifa. In an ɗauki ra'ayin masu ganin za ta yi jini ɗaya, to sai a saurara, in ta yi jini sai a ce to shikenan, yanzu babu ciki. Tunda babu ciki, to kai wancan tsohon miji, zo ka je ka ci gaba da riƙe matarka, babu sabon sadaki, tunda dama matarka ne. Yanzu wannan jinin da ta yi, ta yi ne saboda in akwai ciki kada ya zama ka zo kai renon cikin da ba naka ba. Allah sa jama'a sun gane wannan ka'ida. Saboda haka in ba ciki sai ya ci gaba da zama da matarsa. In kuma da ciki, sai a ce to yayi haƙuri sai ta haife. In ta haife, to an ba shi zaɓin, yana iya dawowa ya ci gaba zama da ita. Saboda haka wannan ɗa kuma sai a dangantawa wancan, a ce zo ka ɗauki ɗanka. Kun ji shari'a fa, yan uwa musulmai. Yayin da malamai suka yi magana kashi na uku, suka ce a'a, mata ita take da zaɓi, ita matar ita za a kira ce to yanzu dai kin ga mijinki ya dawo, ga wannan kuma tsohon mijinki. To kun ga akwai wani sirri kuma wanda ba dole ba ne kowa iya ganewa. Tana iya yiwa yanzu ta fi jin daɗin zama da me wannan sabon mijin, ta ce da Allah wancan yayi haƙuri.
To dangane da wannan haƙurin ma an ƙara samun tattaunawa tsakanin malamai na fiqh. Wasu suka ce zai haƙura amma za a mayar mai da sadakinsa. Na fata an fahimta. Wasu kuma suka ce ba abin da za a mayar mai, ai da can ya santa ya mace, saboda haka mujarradin ɗaura aure da aka yi ta ci sadaki, rabin sadaki kenan, nisfu sadaq. To ya santa ya mace, ta ci ragowar sadaki. Saboda haka yanzu an neme shi, an bi ka'idojin shari'a, an neme shi an rasa, tunda ta zaɓi zama da wannan, ta zama matar wannan sabon miji, shi kuma sai ya haƙuri. Wannan shine abin da yawancin malamai suka ƙara karkata akan wannan, suka ce a bata zaɓi. Amma ni a iya gwargwadon binciken da na a cikin wannan fatoyi, na fi ganin malamai sun fi karkata akan cewa yana dawowa matarsa ce, sai ya saurara, in babu wani abu ta samu ita istibra'i, ya ci gaba da riƙe ta, shi kuma wancan ya haƙuri. Wannan shine magana mafi ƙarfi, wallahu a'lam. Ina fata an fahimta. Saboda haka yasa malamai suka kawo wannan bayani din. Sai malam yake cewa fahimtar waɗannan malaman kenan. To bayan wannan sai malam ya kawo ta mas'ala din kuma, ya ce asani, magana ta biyu, an yakuna galibu gaibiyatuhu alhalak, ko kuma galibi a ce ana tsammanin inda ya je ya halaka. Shine bayan da na kawo ɗazu, kamar yankunan da ya je, kamar rakiba fi safina, kamar wanda ya hau jirgin ruwa sai ta, wato ma'ana sai ta nutse. An san ga jirgin da ya hau, sai aka ce jirgin ya nutse. Da Allah me za a yi tsammani yanzu? Ya rasu, ya halaka. An fahimta ko? Ko a ce an yi haɗarin mota, saboda haka yanzu ana tunanin cewa motar ta ƙone, kaga shikenan. Haka nan wa kaman bi mafadatin min al-ardi, ko mutumin da ya je tono cikin kuza, irin aikin kuza nan da ake yi, ko sauran dai aikin ma'adanai ko, saboda haka sai ya shiga wani loto kawai, shikenan sai ya zama ya rufta da shi. Kagan ka samu masu wannan aikin, ga su Alhaji Ali, ka tambaye su, za su baka labarin irin waɗannan ayyuka din. To misalin aka ce ga mutum ya je wannan wuri ya rufta da shi, abin da ake tsammani menene? Mutuwa ake tsammani. Saboda haka ya ce matarsa kawai ta je ta yi aure, sai dai kawai za ta yi abin da ake cewa za ta yi idda, ko kuma abin da ake cewa za ta yi menene, sannan shikenan kawai sai ya zama wato ta yi aurenta. Sai malam ya ce wa kaman fuƙida min baina ahlihi, ko kuma misalin da ake ganin wato an rasa shi cikin iyalansa, fa haza yuntadhiru bihi arba'u sinina, wannan shi ma za a saurara mai kaman wato shekara 4 munzu fiƙida, lokacin da aka rasa shi. To wannan wasu malamai shine suka ɗauki maganar wa Sayyidina Umar, sai a ce a jira shekara 4. Shi ma fa da sharadi idan mata za ta iya daurewa, ba za ta yi zina ba. Idan mata ce wacce take da sha'awa sosai, ana ganin kawai abin da ya kamata an laluba, an laluba, an laluba duk inda ya kamata, to shikenan. Har ma malam ya ce gaskiyar magana, in ji Albasam, ya ce wal haqqu annahu la dalilun ala tahdid fil qismaini. Yace gaskiyar magana babu wani dalili wajen haddada lokacin a maganan nan guda biyu, wani dalili kai tsaye nasu ya ce babu. Fa huwa amrun yaktalifu bi ikhtilafil azmana, ya ce kawai wannan yana da saɓani da yanayin zamani, wa anwal ittisalati wa wasail ilam, da nau'in ittisalat, abubuwan sadarwa. Kaga yanzu muna da abubuwa na sadarwa na zamani waɗanda suke an samu sauƙi, da wasa'il kuma na ilam, na sanarwa, ga gidajen rediyo, ga gidajen jaridu, yanzu ma ga social media, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka tunda akwai waɗannan, fa yake cewa fa ahsanul ahwal, ya ce mafi kyawun yanayin za a ɗauka a cikin waɗannan bayanan da aka tattauna, huwa ijtihadul hakimu shar'i, a nemi fatawar babban malami kawai, kuma ai taqdirul umur, a kaddara al'amura da yadda suke faruwa da makamantansu, wallahu a'lam. Saboda haka sai ce asar da ya zo daga Sayyidina Umar dalili ne na idan yankin ana zaune lafiya sai a ɗauki wannan hukunci din, idan kuma ya zama wuraren babu zaman lafiya to a bar kawai malamai su yi hukunci dangane da wannan mushkila din. Allah ya sa mu dace. Wa an Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin daga Jabir, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yabitanna rajulun inda imra'atin illa an yakuna nakihan aw dha mahramin, akrajahu Muslimun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku, ko la yabitanna rajulun, kada wani mutum ya kwana.